Bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka azabtar da ni ta wannan hanyar.
Ban aikata hakan dan azabtar da ke ba. Idan kuma kin kalle shi a matsayin azabtarwa, to kaina na azabtar. Saboda na fi ki jin raɗaɗin abin da ya faru yanzu ana.
Bai kamata ka aikata kuskure ta wajen magance wani kuskure ba. Idan su Abba sun yi kuskure, kai bai kamata ka yi wannan kuskuren ba.
Abin da na aikata ba kuskure ba ne. Mafita ce a gare mu gabaki ɗaya. Idan har ba mu yi musu biyayya a yanzu ba, to ina tabbatar miki da cewa hanyar da za su bullo mana da shi nan gaba, to ya fi wannan raɗaɗi.
Kalamanka sun kasa gamsar da ni komai. Ba zan taɓa yafe maka ba idan baka damun da matsayina da nake da shi a gunka a da ba.
Asma'u, abin da nake so da ke, ki taya ni da addu'a kawai akan rayuwar da zan riska a nan gaba. Amma ke kan kin san cewa ba ni da halin aikata abin da yake buƙata yanzu. Don haka na gode.
Imran. Imran.
Asma'u. Asma'u. Na ce ki da an baki da bai na tsine maki wallahi. Na ce ki wuce. Zan tsine maki. Kin riga kin zama kariya. Me amfanin ki? Kina biye da mutum bai damu da ke ba.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai.
Hello Ahmad. Kana ina? Ka zo ka ɗauke ni a ƙofar gidansa Asma'u. Eh, zan jira ka da Allah, kar ka daɗe.
Bani da komai.
To sai ka zo.
Ƙaunar ki ni na san ta zamto jikina.
Bani da kowa, bani da komai. Ƙaunar ka Imran ta zamo jini na.
Ai dama abinda babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ƙarya yake baya gani shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sajida.
Na'am Umma.
Lafiya zai garko?
Wala Usman ne ya zo ganin wani abokinsa ne ya dawo daga Amerika. Na ce bari in zo mu gaishe ku.
Okay. To in ji dai lafiya.
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Hajiya, wai ya magana Asma'u ne?
Asma'u Allah ya taimake mu, ai wannan aure da ya mutu an huta.
Ya sake ta?
Ya sake ta.
Alhamdulillah. Don wallahi Hajiya, ko idan na gansu da wannan mutumin ko ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin zuciyata.
To ai dole makaho.
Yanzu yana Asma'u?
Tana nan cikin ɗaki, in ban da kuka ba abin da take, ba ta cin komi sai ɓannan rai. Kaɗai take yi, ɓacin rai kaɗai ta ɗora masa ce ta sai kuka.
Bari in je in same ta.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
The MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Asma'u, wallahi kin bani mamaki. Akan wannan makahon kika ɗora kanki damuwa irin wannan? Hajiya ne kawai za ta mutu. Ki shiga irin wannan damuwar, amma ba akan wannan makahon ba.
Haka za ki ce saboda baki san waye shi a rayuwata ba. Ke kike ganin sa a matsayin makaho, Kaskantacce, ni kuma a guna ba haka yake ba.
Ai ko ma menene irin wannan matsayin da kika bashi a cikin zuciyarki, ya kamata ki sani yanzu matsayin ki fa ya wuce nasa. Lokacin da yake gani, me yasa ba a raba ku da shi ba? Amma yanzu ko an baki da wannan mutumin, wahala za ki ringa shafa kina ɗawainiya da shi.
Idan mace ta yi ɗawainiya da mijinta laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma idan abin yayi yawa, wani lokacin zai iya zama cutarwa.
Waɗannan maganganu sun kasa gamsar da ni in yadda abin da aka aikata ba laifi ba ne a gona.
Haka ne, idan ma laifi ne, an yi ne don a ƙwato miki 'yancinki da kike so ki salwantar da shi saboda wannan makaho.
Anti Sajida, ina so ki min wani abu guda ɗaya.
Wace alfarma ce ki faɗa zan miki, 'yar uwata?
Dan Allah ki tashi ki fita ki bani guri, ba na son ganin ki a kusa da ni. Na tsane ki.
Kin tsare ni saboda na faɗa miki gaskiya ko? Ba laifinki ba ne. Banza wacce baki san ciwon kanki ba. Idan zaki abin da ya faka ki.
Haka rayuwa ta. Anu alaikum salam.
Imran.
Wane?
Imran, Nasir ne.
Nasir wani Nasir?
Nasir Turaki.
Nasir Turaki. Nasir da na sani dai?
Nasir Turaki ko suna ɗinka?
Nasir!
Gana a Imran?
Ikon Allah Nasir. Yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
Allah sarki, an dawo lafiya.
Imran, yaushe ka zama haka?
Karka damu Nasir. Wannan labari ne mai tsawo. Ka dawo lafiya dai?
Lafiya galau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu to labari ne, mu je gidanka mana. Mu je in kai ka gida, ga mota nan, sai mu zauna mai magana ko?
A'a, ai a ƙofar gidan nawa nake, dan wannan lungun kawai shine gidan nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi matuƙar tausaya maka. Don kuwa duk mutumin da aka ce yau gashi ya rasa wani ɓangare na jikinsa, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Don shi kaɗai ya san abin da yake ji.
Wato Nasir, rasa idanuna ba su tayar min da hankali ba, kamar rasa matata. Idan kana neman wani abu wanda ya fi komai muhimmanci a rayuwata da na rasa, to Asma'u ce.
Gaskiyar magana, iyayen Asma'u ba su kyauta ba. Ai ko ba su duba komai ba, ya kamata su ga halin da ka shiga.
Ba laifinsu ba ne Nasir. Larurar da ta same ni ita ta jawo suka raba ni da matata.
Ba komai. Wai ni ko Imran, ka je wani asibiti bayan faruwar wannan abin da ya same ka?
Asibiti guda biyu na je Nasir. Kuma duka asibitin sun tabbatar min da cewa idanuna ba su taɓa warkewa ba har abada.
Amma Imran, ina ga ya kamata a sake duba wani asibitin. Idan kamar misali Turkey, inda a halin yanzu a can nake karo karatu, suna da manya-manyan asibitoci kuma suna da ƙwararrun likitoci wanda ƙwarewarsu ta fi namu na nan.
A halin da nake ciki yanzu, ba zan iya kai kaina kowace irin asibiti a cikin ƙasar nan ba, ballantana a ce ƙasar waje. Abin ya fi ƙarfina.
Imran, wannan ba damuwa ba ce. In har ka amince, ni zan ɗauki nauyin duk inda za a je. Ni dai buƙata ta a nan ka amince kuma idan ka dawo shine burina.
Nasir, idan kai min haka, zan yi matuƙar godiya.
Ka dai da fita ba, wasu mutane suka zo neman ka da su baka sako.
Ba su faɗa maka daga inda suke ba?
A, ba su dai ce komai ba, sun dai bar saƙon da a baka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah kai ne abin godiya.
Ya aka yi na Imran? Na ga fuskarka ta canja.
Kaga wani estate za a gina. Shine aka ɗauke ni a matsayin wanda zai zana wannan estate. Ban ga ta zama ba. Yanzu zan je in samu waɗanda suke da hakkin wannan. Ba zan zauna ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ba zan barka haka.
Kamar yadda ka gani a rubuce a appointment da muka aiko maka da shi, akwai kwangilar da muka samu ta gine-gine na estate ɗin da za a gina wa ma'aikata. Kai ne ka samu nasara daga cikin architectures ɗin da muka tantance, saboda ayyukanka da muka gani a baya sun ƙayatar da mu.
Allah bai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Alhaji, sai ka nuna masa da abubuwan suke ko domin ya ƙara fahimta yadda abubuwan suke.
Ka duba ka gani da kuɗin da adadin yawan aikin da za ka yi. Idan ka amince, gaban Allah ya kai mu, sai a yi printing document ɗin a baka ka sa mana hannu.
Allah bai, miliyan 100?
Hakan wannan shine kuɗin aikinka da za a biya. Idan ka shirya sai ka zo a yi boca ka fitar da kuɗinka domin ka fara aikinka.
Yallaɓai, na amince wallahi. Na amince, Allah ya saka.
Amin amin.
Na gode sosai.
Imran, jajircewarka da kuma gaskiyanka da ka nuna kan wannan harka shine kai ka ga wannan nasara. Saboda haka ka ci gaba da riƙe aikinka da gaskiya da amana, sai ka samu ninkin ba ninki daga wannan ofis ɗin.
Na gode sosai. Allah ya saka. Ba don ku ba na tunanin zan iya samun wannan. Na gode.
Ka saka, da ka ci kuɗin banki ka da ni ka ci, wallahi sai ka fita.
Ko mu je don Allah, sauri nake.
Billahi lazi sai ka fita da shi fita. Ko tsinke ba za ku fita da shi daga gidan nan ba.
Ko mu je don Allah.
Imrana, kai ne nake gani ko mafarki ne?
Ni ne Abba. Me yake faruwa ne da Allah?
Wasu kuɗaɗen banki na ci, na kasa biya, shine yanzu suka mana wulakanci suka kore mu. Ko tsinki ba mu ɗauka ba.
A kore ai ba wulakanci ya kai ma ba. Kuna ɓata mu lokaci. Mu ba ɓata lokaci muka zo yi gidan nan ba. Ku zo ku fita, in ya so in muka rufa gidan ku ƙarasa duk maganar da za ku yi a waje.
A dakata da Allah. Ku dan dakata. Nawa ne kuke bin su?
Kuɗinmu naira miliyan 70 ne muke bin sa.
To abin da za a yi yanzu, ku yi haƙuri ku ba su su koma cikin gidansu. Ni zan biya ku wannan kuɗin.
Za ka biya? Za ka biya?
Na gode. Allah saka ma da alheri.
Miliyan 70 aka ce fa. Ko dai baka ji da kyau ba ne, malam?
Na ji da kunne na. Dan haka ku bani account number, zan tura muku ta internet banking, ba sai an sha wahala ba.
To, za mu jira ka. Ka gama abin da kake. Zo mu ci.
Imran, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ku jira ni a waje, in na fito sai mu kammala.
Ashe kana gani?
Alhamdulillah Abba. Allah ya yi hukuncinsa. Dama shine mai saka cuta kuma shi ke ba da maganinta. Alhamdulillah yanzu ina gani garau fiye da dama.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri ka yafe mana. Ban zalunce ka. Ba mu kyautata ba ba. Ba mu yarda da kaddara ba. Wannan yarinya ba ta da laifi. Dan Allah ka yi haƙuri ka mai da matarka.
Abin da na yi ba na yi shi ba ne don Asma'u ko kuma kai.
Allah saka da alheri.
Na yi shi ne kawai don Allah. Don ko da Asma'u ba ta gidana, still zan ci gaba da ɗaukan ku a matsayin iyayena.
Dan Allah, dan Annabi ka yafe mu. Ba laifin ta ba ne. Laifin mu ne. Dan Allah ka mai da matarka. Dama idda ta ma bai kare ba.
Imran, abin da nake so da kai shi ne, kai haƙuri ka mai da matarka. Tunda in ka kula su kansu iyayenta sun yi nadamar abin da ya faru.
Tashi Asma'u. Na mai da ke a matsayin matata. Ba komai ba. Dama zuwa ne yanzu in sanar da ku cewa na samu lafiya. Sannan na samu aiki. Da akwai wani estate da gwamnatin tarayya take so ta gina su guda biyu a Abuja. So Allah da ikonsa ne suka zaɓa a matsayin wanda zai zana musu wannan wuri. Abin da na biya ma yanzu na maganin gidan nan, na tsakura ne daga cikin abin da suka biya ni. Na biya yanzu.
Alhamdulillah.
Haka babu damuwa. Ku koma ciki, za mu je mu gama da su.
Ki bi mijinki sau da ƙafa. Idan kika saba mishi Allah ya isa ban yafe miki ba.
Ba komai Abba.
Na gode.
Ku koma ciki, bari mu gama da su za mu dawo.
Masha Allah. Allah ya saka da
Sai ki shirya kafin dawo.
Ka sa abu yana ɗaure min kai? Na me fa? Gwamnati kenan baki asara. Yanzu ka duba yadda aka kashe kuɗi aka yi wannan gadin din. Kuma wai yanzu a'a gadin din ba shi ba ne abin yi. Estate kuma ake so a gina wajen.
Ka san gadin din ya shigo cikin gari ne. To shi yasa ta ga abin da zai amfani mutane ya fi abin da mutane zo su huta kawai.
Eh, haka ne. Eh to haka ne.
Tunda gadin hutawa ake zuwa, amma idan aka yi estate din sama da mutum 1000 za su iya cin abinci.
Haba.
Hello? Ok, kuɗin sun shiga ko? To zan buƙaci takardun zuwa yau ko gobe. So na gode.
Harkoki sun buɗe mutumina. Wato, ka san abin da yake ɗaure min kai? Tun ranar da muka je gidan Asma'u. Gaskiya kana da imani. Ba ƙaramin mai imani ba ne zai ɗau irin wannan manyan kuɗaɗe da ka biya wa ubanta, ka biya mar a matsayin wanda ya ci ma mutunci, wanda ya so ya tozarta ka a rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa masa Nasir, na yi ba dan shi ba ne. Na yi dan Allah ne kamar yadda ka ji na faɗa yanzu.
Imanin kenan ai.
Kuma ka san wato ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da Asma'u. Saboda tana ɗaya daga cikin mutanen da suke yi min addu'a a rayuwa in kawo wannan matsayin. Da haka ko na maida ta gidana ko ban maida ta ba, zan kyautata mata fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne. Wato gaskiya abin da ka mata ya daidai. Kuma na tabbatar Asma'u za ta fi kowa jin daɗi.
Yanzu kai Nasir fa ina ga a nan za mu rabu da kai.
Ban gane a nan za mu rabu ba.
Ina da wurin zuwa ai.
Ina zaga?
Gidana mana.
Gida ku ai duk sauran ka dai ka bari dare ne raka ka ko?
Haba, sai ka ce sabon ango. Haba. Matata ce fa na dawo da ita.
To,
Ka je ka hau motar ka in hautawa kowa ya kama gabansa.
amma rakiya ai ba laifi ba ne.
A ban yarda da wannan rakiya. Asma'u, kin ga yadda Allah ya juya al'amarinsa ko? Dama an ce mahaƙurci mawadaci, ko mai tsanani kuma sauƙi na biye da shi.
Har yanzu ban gaskanta hakikanin abin da nake gani ba. Ji nake kamar mafarki nake yi.
To ki farka daga baccin da kike yi. Gaskiya ne abin da kike gani. Addu'ar da muka daɗe muna yi a rayuwarmu ita ce yau Allah ya fara tabbatar mana da ita.
Dama akwai wani albishin da nake so in maka.
Ta zo mu ji ta.
Wallahi kunyar ka nake yi.
Kunya ta kuma? To shikenan na juya, faɗa min ina sauraron ki.
Gani.
To ai ni yatsu guda uku na kin daga. Me hakan ke nufi?
Ina da juna biyu.
A'a, zo mana. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ka tabbatar min da abin da ka faɗa maka gaskiya.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Ki zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji, ko nai rawa na yi rangaji, ki kaddara sauti na ji. Muryar ki ce ta fito ta yi gunji, ta harzuka ni kamar na budaji, to kin ji yadda ta yo da ni.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo,
Ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Zahiri alamun kakkar baki ba, lokacin bayanai yau zan tattaba, sai ka bani amsa ina kai gaba, ban ga maza a gaban ka ba, sai ka cire da kafar gaba, ke gwadi ne ba su san ka ba.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Duniya rawar 'yan mata na sani, idan ta so ta kan damƙa ma zamani, kuma kankani yakan hau kan babban gini. Gata a kaina na gani, ba sihiri ko magani, Rabbi ya yi mini lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba, ba zan kafe na kibinka ba, fito na saka sahun gaba, na san ba za ka guje ni ba, iya tsawon duka zamani.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Gaskiya ki kai zancen ki da fa'ida, zan riƙe ƙwarai ba kauce ka'ida, zana kau da saurarar mai hasada, duk gaskiyar ki ki jaddada, ni ma da tawa da zan faɗa, da ke na so zan yi lamani.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo, ba ni matsa miki kar ai mini gwalo.
Lokacin ya nuna mini ka zama shakallo, zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Matsa miki kar ai mini gwalo.
Ban gina zo mu kusanta ba, domin kwana cire fargaba, ba zan kafe na kibinka ba, fito na saka sahun gaba, na san ba za ka guje ni ba, iya tsawon duka zamani.
Lokaci ya nuna mini kin zama shakallo,
Zuciya zan bar maka kar ai mini gwalo.
Gaskiya ki kai zancen ki da fa'ida, zan riƙe ƙwarai ba kauce ka'ida, zana kau da saurarar mai hasada,